Shiga tsakani. Ƙungiyoyin 'yan tawayen masu gaba da juna na rikici kan shugabancin hada-hadar ƙwayoyi da fidda ita ta yankin Guevara. Shugaban hukumar kare haƙƙin 'yan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Sudan ta kwashe kusan shekaru 3 cikin masifa. Yayin da yake jawabi a jihar Port Sudan, Volker Turk ya bayyana yadda ya ji labarai masu firgitarwa daga waɗanda suka tsira daga hare-hare a Darfur da Kordofan, yankunan da suka zama sansanin gwabza fada tsakanin soji da dakarun RSF.
Volker Turk has wrapped up a 4-day visit to Sudan.
Wakilin BBC ya ce Volker Turk ya fara ziyarar kwanaki 4 a Sudan ta farko tun bayan barkewar rikici a watan Afrilun shekara ta 2023. Ya kuma ƙara da cewa an kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan makamai, musamman jirage marasa matuƙa, maimakon a taimakawa waɗanda rikicin ya shafa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙarin bayani kan kama wasu mutane da ake zargi da kashe wata mata da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke cikin birnin Kano. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce kaman ya biyo bayan wani samame da jami'an suka gudanar a daren ranar Asabar 17 ga watan Janairun da muke ciki. Gabanin fara wannan shiri, ga dai ƙarin bayanin da ya yi mini ta waya.
A cikin ikon Allah, a jiya da daddare, wato daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4 na asibashin wannan rana ta yau, kimanin aiki na awa 6 da aka gudanar a bisa umarnin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori PhD, an kai ga nasarar kama waɗanda ake zargi da wannan aika-aika, mutane guda uku wanda yanzu haka suna hannun 'yan sanda. Akwai Umar Awolu, ɗan kimanin shekaru 23, da ke unguwar Sabuwar Gandu a nan cikin garin Kano, sai kuma Isiyaku Yakubu, shekaru 40, da ke unguwar Sagagi a nan cikin garin Kano, da kuma Yakubu Abdulaziz, ɗan kimanin shekaru 21, da ke unguwar Sabon Gida Sharaɗa a nan cikin garin Kano.
Baya ga waɗannan mutane uku da kuka kama, akwai ƙarin wasu da kuke ci gaba da nema waɗanda
An gaya ma akwai kashe-kashe da aka yi a baya, su suka yi wannan kashe-kashe. Akwai mata guda biyu a unguwar Tudun Yola, kishiya da kishiya a gida ɗaya, da aka shiga aka yi musu irin wannan, aka sassara su, sannan aka sa fetur aka ƙone su a gida. Sun tabbatar da cewa su ne suka yi wannan aika-aika, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. Duk wanda aka ci gaba da bincike nuna alamun cewa yana da hannu akan wannan aika-aika, ko shakka babu shi ma zai shigo hannun 'yan sanda.
To ko binciken ku ya gano dalilin da ya sa waɗanda ake zargi suka aikata wannan kisa?
Muna ci gaba da gudanar da bincike, mun fara samun bayanai, kuma insha Allahu za mu kira ku gaba ɗaya idan mun kammala binciken kuma ku je.
Nan da yaushe za ku gurfanar da su a gaban kotu?
Wannan abu ne da yake buƙatar bincike, da zarar an kammala binciken za a kai sa gaban kotu.
CSP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano. To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.
Alaikum. Aisha Aliyu Ja'afar da ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardun ku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. To a wannan makon tambayar mu ta farko ta fito ne daga Usman Bello Bunkari daga jihar Sokoton Najeriya, wanda ya ce a tambayar masa masana kiwon lafiya ko lokacin hunturu na da alaƙa da ƙaruwar lalurar taɓin hankali? To na miƙa tambayar ka ga Dr. Aishatu Yusha'u Armiya'u, shugabar asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta tarayya da ke jihar Kaduna, ga kuma amsar da ta bayar.
Mafi yawan mutane sukan faɗa cewa in lokacin sanyi ya yi ciwon taɓin hankali yana ƙaruwa. To kin ga mu ma ba tun yanzu ba, tun muna yara muka ji ana irin wannan magana. To amma a matsayina na yanzu da kuma sanayya da karatu da kuma abubuwan da muka gani da kuma sinadaran da ke cikin jikin mutum, mun san cewa idan lokacin sanyi yayi akwai abubuwa da yawa a cikin jiki da sukan canza. To a waɗannan abubuwan da ake gani sai a ga kamar mutum yana da abin da ake kira anxiety, kamar yana fargaba da faɗuwar jiki.
To likita, kamar mene da mene yake canzawa a jikin mutum ɗin?
To kin ga kamar da aka ce lokacin sanyi mafi yawan mutane suna cikin gida ba su fita waje. To kin ga a wannan lokacin rana tana karanci, sai dare sai ya tsawo. To wannan abu da ke faruwa yana sa mutane yanayin mutum sai ya zama ba yanda yake so ba.
Saboda abubuwan da ka saba yi a lokacin da akwai da babu sanyi baka iya zuwa ka yi. To wannan zaman da kake a cikin gida yana hana rana ta bugi jikinka. To ranar nan da bata bugun jikinka, akwai abubuwa da ake samun illa a ciki. Akwai wani abu guda ɗaya da ake ce ma vitamin D. Vitamin D ɗin nan yana yin ƙasa. Kuma shi wannan vitamin D abin da yake yi ma mutum shine yana ƙara ma mutum farin ciki a cikin zuciyar shi. Amma idan lokacin sanyi ya yi ya ƙasa, to shine sai ki ga ciwon baƙin ciki sai ya ƙaru a mutane. Ballantana waɗanda dama tun asali suna da wannan ciwo da ake kira ciwon baƙin ciki ko ciwon firgita. Akwai wani ciwo da ake kira SAD, SAD, wato shi wannan ciwo ne na baƙin ciki wanda bai zuwa sai lokacin sanyi kawai. Da Turanci ana kiran shi seasonal affective disorder, saboda lokacin sanyin nan duka sinadaran jikin mutum suna yin ƙasa. Akwai wani sinadari guda ɗaya da ake ce ma serotonin. Shi serotonin ɗin nan yana ƙara sa ma mutum kuzari da farin ciki. To lokacin sanyi yana yin ƙasa. To akwai kuma wani da ake ce ma melatonin. Shi ma melatonin ɗin nan idan lokacin sanyi ya yi, shi kuma sai ya yi sama. To kuma ba a son shi da yawa. To sai ka ga mutum yana jin baƙin ciki da kuma wannan ciwo wanda mutum yake, wanda ake ce ma anxiety, wanda mutum yake kaman firgita. To saboda wannan sinadarin ya yi sama a cikin jinin mutum. Akwai agogon cikin jiki wanda idan ta juya safiya ta yi mutum ya tashi, in kuma lokacin dare ya yi za ta sa mutum ya bacci. To lokacin sanyi agogon tana samun girgiza ita ma. Girgizan agogon nan da aka yi sai ki ga mutane da yawa ba su iya samun bacci ko kuma bacci ya yi yawa. To duk irin wayannan abubuwa suna iya sa ma mutum wannan ciwo kamar na firgitan nan, wato anxiety, zai iya ƙara wannan abun.
To ta yaya mutum zai kare kanshi ko kuma dai kula da lafiyar shi a wannan lokaci?
Akwai abubuwa da dama da mutum zai iya yi idan lokacin sanyi ya yi. Lokacin maimakon kai ta zama a cikin gida, komin ƙasƙantar rana tana da amfani a cikin jikin mutum. Duk yanda za a yi, in dai rana ta samu ta ɗan fito, mutane su ɗan dinga fita cikin wannan ranan ko yaya ne. Na biyu kuma, tunda a lokacin sanyi mutane ba sa fita, suna cikin gida, da abubuwan da ka saba yi na exercise da tafiye-tafiye da zuwa kasuwa da wani abu duk baka yi. Kuma wayannan abubuwan da kake yi, wannan tafiye-tafiyen, akwai wani sinadari kuma a cikin jikinmu wanda ake ce ma endorphin. Endorphin shine sinadarin farin ciki. To wannan zirga-zirga da kake yi tana sa endorphin yana fita daga cikin jikinka, sai ka ji zuciyarka ta maka daɗi. Sannan kuma kin san idan ana sanyi mutane ba sa zuwa ko ina, sai su ta zama a cikin gida. In ka saba zuwa, kamar a ce ka saba zuwa gidan abokanai, kana zuwa kana gaishe da yan uwanka, ba ka yi, kana jin sanyi. To kin ga wannan abin da ake kira zumunci da kai da yan uwanka nan yana da muhimmanci sosai, saboda yana ƙara maka fita daga zama kai kaɗai. In kuma duk